Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Malam Ibrahim Shekarau ya soki wasu daga cikin kalaman Kwankwaso game da raɗe-raɗen sauya shekarar gwamnan Kano zuwa APC. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, dan na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya tsoma baki kan dambarwa da ke faruwa a NNPP bayan bullar jita-jitar gwamna Abba Kabir Yusuf zai koma APC. Shekarau ya ce bai kamata a zargi gwamna Abba Kabir Yusuf da cin amana butulci ba dangane da raɗe-raɗe da ke yawo na yiwuwar ficewarsa daga jam'iyyar NNPP. Daily Trust ta rawaito cewa NNPP da tafiyar Kwankwasiyya sun afka cikin rikici bayan bullar rahotanni da ke cewa gwamnan Kano na shirin komawa APC mai mulki. A wata hira da ya yi da kafar DW Hausa, Shekarau ya ce sauya sheka a siyasa ra'ayi ne na mutum wadda ake yi bisa la'akari da yanayi da kuma shawarwari. Ya soki kalaman Rabi'u Musa Kwankwaso da ya ce ya kamata gwamna ya aje makaminsa kafin ya bar jam'iyyar NNPP. Malam Ibrahim Shekarau ya tunawa Kwankwaso yadda ya ɗauko kujerar gwamnan Kano ya tafi da ita APC a zaɓen 2015. Na saurari jawabin ɗan uwana tsohon gwamnan Kano Rabi'u Musa Kwankwaso. Akwai wasu gaɓoɓi guda biyu, ko dai Kwankwaso ya manta da abin da ya faru a baya ko kuma ya ɗauka mutane sun manta. Gaba ta farko, na ji a jawaban Kwankwaso yana cewa idan Abba zai yi gaskiya ya aje musu kujerarsu ta gwamna sannan ya tafi APC. Allah sarki, daɗin gobe saurin zuwa. Lokacin da Kwankwaso yake gwamnan Kano a inuwar PDP, haka ya kwasa ya tafi da wannan kujerar zuwa APC. Me yasa bai aje wa PDP kujerar ta ba? Don haka ba shi da hujjar cewa Abba ya aje wa NNPP kujerar, shi ma haka ya yi, in ji Malam Ibrahim Shekarau. Tsohon gwamnan ya kara da cewa gaba ta biyu ita ce kalaman Kwankwaso ya yi cewa duk jam'iyyar da zai koma sai an tabbatar masa da makomar magoya bayansa. Shekarau ya kara da cewa hakan na ji yana cewa shi kansa sai an tabbatar masa za a bashi takarar shugaban kasa ko mataimaki kafin ya tafi wata jam'iyya. Nan ma zan masa tuni sanda muka shiga NNPP mun zauna da shi a rubuce na bashi cewa ga yadda za a raba kujerun takara tsakanin mutanensa da namu, amma a nan falon gidansa na Kano ya ce a kafa kwamitin mutum takwas da za su yi wannan aiki. Da ƙarshe ni na kaddamar da kwamitin ƙarƙashin Abba Kabir tunda shi ne ɗan takarar gwamna, amma haka suka fitar da sunayen 'yan takara. Idan banda sunana babu sunan kowa daga cikin mutanenmu. To ma sauraro, ka ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.